To, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naku har kullum Mai Hassan ke magana. Yau ina so zan yi mana bayani dangane da masu tambaya akan mining ɗin Bitforce na Metaforce wanda aka fara shi, ina ganin bai wuce sati guda ba da farawa ba. So akwai ɗazu na yi saki wani update a group cewa na yi sai da Forcecoin ɗina, na sa order guda 160, na kuma sayar da shi within kwana 2 kenan. Insha Allahu da sa order kuma da saya. Sannan kuma na yi bayani akan kowa ya je ya yi mining na Bitforce wanda aka fara. Shi mining na Bitforce, na farko dai za ka yi mining ɗin Bitforce ne. Wannan Bitforce ɗin da kuke gani blockchain ne na Metaforce. Blockchain ne na Metaforce wanda suke so su mai da ma Forcecoin gaba ɗaya akan shi a yanzu nan gaba kaɗan. Sannan kuma Metaforce sun ba da dama a je a yi mining ɗin wannan. Na farkon kai mining ɗin shi, za ka sami benefit na Forcecoin a ciki, wanda a yanzu ba yanda za ka yi ka samu Forcecoin, dolen ka sai ka je ka yi upgrading ɗin da muke ta cewa kowa ya je ya yi. Dole sai ka je ka yi upgrading account ɗinka, ka samu TR token. Wannan TR token ɗin so yana da matukan amfani domin shi ne Forcecoin ɗin kai a yanzu. Kun gane ko? Don haka yanzu duk mutumin da yake buƙatan Forcecoin, don yanzu magana Forcecoin ta tsaya, duk mutumin da yake buƙatan Forcecoin ya je dai ya yi activating tier ɗin shi na Bitforce, ya fara mining, sannan kuma ya je ya upgrading account ɗin shi. Kun gane? Kai tsaye bari nuna muku yadda ake upgrading, ake buɗe Bitforce. Idan ka taɓa ka shiga cikin account ɗinka ya kawo ka haka, so abinda za ka yi, ka zo ka taɓa yin kayan kan nan, ga sanan guda uku hannun dama a sama, so za ka taɓa su kamar haka. Idan ka taɓa su za ka jira. Ka gane ku? Ga Unite Bars a nan guraren, sai ka zo ka taɓa shi. Nan kana da Forcecoin, za ka ga babu komai, to kar ka damu, ka jira kawai, kar ka damu. So sai ka jira haka har sai ya nuna maka ka yi connecting. So za ka ɗan jira sai ka yi connecting. Kun ga gashi ne na ƙoƙarin connecting. Ina so muku bayani ne dangane da waɗanda suke ta tambaya yadda za su yi mining na Bitforce. In ya kawo ka nan guraren, ka jira, domin yana buƙata ne ya samu network da zai buɗe maka. Ka je ka duba ka ga me za ka yi. Kun ga ya fara activating ko zai buɗe ko. So a nan ne za ka je kai. Kun ga wannan account ɗin wannan, kun gani? So kun ga nan, to za mu je ƙasa ku ga tier ɗina wanda na bubbuɗe na shi Bitforce. Kun gane ko? Kun ga wannan tier 1 ne, ana buɗe tier 1 da Forcecoin guda 18. Kun gane ko? Forcecoin guda 18. Kun gane? Ake buɗe shi. So ga tier 2 ana buɗe shi. So ina ganin da Forcecoin nawa ne? So aƙalla dai tier 3 gashi ni dai na buɗe har tier 3. Kun duba za ku gani gashi na activated. So tier 3 na buɗe shi $100. Kun gane ko? Na buɗe shi $100. Kun gane ko? So gashi nan kuma shi tier 2 na buɗe shi $50. Kun gane ko? So sannan kuma tier 1, no, tier 1 na buɗe shi 50 DAI. Kun gane ko? $50. Na buɗe shi $100. Kun gane ko? $100. So tier 3 na buɗe shi $200. $200 na buɗe shi. So ma'anar wannan shine, a barin taɓa muku tier 3 ɗin nan ku gani abinda za ku gani. Bari mu taɓa muku nan ku gani. Za ku ga Forcecoin ɗin da nake mining. So na Bitforce, ma'ana shi idan har spill over ya zo maka, ko kuma idan aka tashi ka tashi samun Forcecoin zai zo maka enough. Kun ga wannan duk abin da na yi receiving ne. Kun gane ko? Kun ga na ba da Forcecoin ɗazu, kun gan shi nan ɗazu ɗazu na buɗe wannan tier 3 ɗin. Kun gan shi an yi minusin Forcecoin 72, aka yi minusin kimanin dala 200 kenan daidai. Kun gane ko? So aka bani shi. So yanzu duka wa'innan da ku gani yayi green, abubuwan da nake receiving ne, abubuwan da nake receiving ne sakamakon na buɗe wannan tier 3. Duk abin da ya zo na tier 3 ba zai wuce ni ba, zai sauka cikin wallet ɗina ne instantly na Forcecoin. Wannan za ku ga cikin ɗan kwanaki na riga na mai da wannan duka abubuwan da na yi buɗe wannan tier ɗin da shi. Sannan kuma na samu damar da zan yi in an buɗe Forcecoin, an buɗe Bitforce, ina da damar da zan yi participating a wannan wurin. Kun gani tier 1, tier 2, tier 3. So don haka ina mai bamu shawara, duk mutumin da yake tare da mu ya yi ƙoƙari ya je ya buɗe Forcecoin, ya buɗe menene na gaya muku, wannan tier ɗin, ya je ya buɗe tier. So bari mu je ku ga selling ɗin da na yi wanda nake gaya muku cewa Na yi. So ɗazu na san akwai mutane da dama waɗanda suke buƙatar su ga yadda abin ya kasance. So ku ɗan biyo ni a hankali. So kun ga nan guraren cikin account ɗina ne. So kun gan shi nan ko? So idan daga kaina sama, za ku ga nan guraren ga sell. Kun gane ko? So za ka zo ka taɓa sell a nan guraren. Bara mun taɓa sell. So za mu je ƙasa, za ku ga record. Wannan record ne, kamar yadda na gaya muku cewa ɗazu na yi selling don na jaraba. So a nan ne kana so ka saida Forcecoin ɗinka, za ka zo ka sa adadin abin da kake so ka sayar. So za ka yi selling order, za ka cire order kenan. So kun ga wannan shine abin da na sayar ɗazu, shine gashi nan Forcecoin 160, shine kwatankwacin dala 400 da wani abu. Bari in rubuta muku shi anan ku gani, 160. So 160, kun ga abin, kun gan shi ko? Kun ga abin da ya koma ko? 444 DAI, dala kenan. So akwai screenshot da na yi na tura mu dan uwa, bari je nuna muku gani. Kusan a me yake hannunku, kusan menene kuke yi. Kun gane ko? So Allah ya datar da mu. So idan kun duba nan guraren, lokacin da na cire order din kenan kafin a saya. Kun gane ko? So gashi nan, nan kafin a saya ne. So bayan an saya kuma, so na yi bari nuna muku bayan an saya, ko da ke na nuna muku a baya. So nan kafin a saya ne Forcecoin din nawa. So don haka ina mai bamu shawara, duk mutumin da suke bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman Facebook, Telegram, shi kan shi YouTube channel, to mu yi ƙoƙari mu je mu buɗe wannan tier ɗin, za mu samu alkhairi sosai. Waɗanda ma ba su sayi Forcecoin a baya ba, to dama ce yanzu da za su je su yi amfani da DAI su buɗe tier na shi wannan Bitforce ɗin domin su sami Forcecoin. Kun gane ko? So nan bayan na siyar ne an tura mishi cikin wallet ɗina. In ku duba wannan screenshot na ƙasan nan, za ku ga DAI ɗina ne 444 wanda aka tura mu. Kun gane ko? So don haka ina mai bamu shawara mu yi ƙoƙari kowa ya taking position ɗin shi akan Metaforce. Metaforce ba ƙaramin program ba ne. Metaforce ba ƙaramin program ba ne. In ba ka yi rijista ba, ka je ka yi rijista, ka je ka yi rijista, ka samu TR, sannan ka je ka buɗe wannan Bitforce ɗin, ka je ka fara mining na Bitforce tun da wuri, tun kafin a nisa. Kun ga haka muke ta ce muku zo ku rijista, ku kiya. To lokaci ya zo, dama ta sake dawowa, ga sabon project Bitforce a cikin Metaforce. Mutum ya yi ƙoƙari ya je ya fara daga DAI 50 za ka fara har zuwa DAI 1000 da sauransu. Kun gane ko? So Allah ya ba mu sa'a. Masu Forcecoin su yi amfani da Forcecoin ɗinsu, waɗanda suke da kuma su shi abin nan su yi amfani da shi. Bari in je nuna muku yadda ake yi kai tsaye ku gani. So kamar yadda na gaya muku, idan kun shigo nan, yadda za ku je ku yi abin nan ɗin shine za ku zo ƙasa. Kun ga nan din na buɗe wannan tier ɗin. To bari mu je tier ɗin da ban buɗe ba ku gani. Misali kamar wannan tier 4 kenan zan ce ko? Tier 4, idan kuna so za ku yi, za ku zo ga activated nan. Kun gane ko? Za ku zo ku taɓa activate. In kun taɓa activate, za ku zo nan ƙasa. Za ku ga sun ce muku da DAI ne za ku yi koko da Forcecoin. So in kana da Forcecoin, sai ka taɓa nan ɗan ɗigon nan guraren. So za ga wani ɗan ɗigo nan guraren, za ka ɗan taɓa shi kama kun ga ya koma Forcecoin. Kun ga za su ɗauki Forcecoin guda 140 da wani abu. Idan ina so zan yi amfani da wannan tier 4 kenan. To kawai sai ka taɓa activate. To ni ba zan yi ba. Kun gane ko? So ban shirya yi ba yanzu, amma dai na nuna muku ne. So kuna yi taɓawa, zai ku connecting, za ku yi komi da komi, ku sa pin ɗinku, automatic shikenan zai buɗe muku Bitforce tier 1. Tier 1 haka ake yi, tier 2 ma haka ake yi, duka tiers ɗin haka ake yi. Kun gane ko? So Allah ya ba mu sa'a, ya ƙara wuce mana gaba ya rabbul alamin. Sai kowa ya ƙoƙari ya je ya taking position ɗin shi akan wannan program na Bitforce wanda Metaforce suka riga suka cire domin al'umman da basu mallaki Forcecoin a baya ba. So wannan damar su ce, kuma abin da ya kamata su yi kenan. Idan kuma sun ƙi yi, to wannan dama za ta iya zuwa ita ma ta zo ta wuce. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu. Mu huta lafiya daga naku mai Hassan. Duk mai neman ƙarin bayani da yakan tuntuɓe ni a 08107411421. Insha Allah rabbi kai tsaye za ka haɗu da ni insha Allah maka bayani akan Metaforce. So in baka yi rijista ba ma, so akwai ɗan discount da nake yi wanda bai yi rijista ba, sabon rijista akan Metaforce. So kaka iya bayani sai a yi maka insha Allah rabbi. Allah ya dace da mu baki ɗaya, amin summa amin. Mu huta lafiya. Zan aje wannan link a ƙasan bidiyon nan, so da kuma dukkanin cikakken bayani da kuma group na shi Metaforce a wannan bidiyo nawa a ƙasan description. Wanda bai samu ya joining ba, sai samu ya joining, shi ma fara benefiting abin da ake samu a Metaforce. Metaforce system, Metaforce alkhairi ne. So Allah ya dace da mu baki ɗaya, amin summa amin.